إنا نسألك العفو والغفران والكرم ببركة حبيبك محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abin da kake tunani na girma, Annabi ya ƙura nan. Tunda Allah yake cewa: "Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Afa ghayra dinillahi yabghun wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karha wa ilayhi yurja'un." Sadaqa Allahu al-azim. Kowane addini ka kama in ba addinin manzon Allah ba, to watangarereniya kake yi. Cikakken addini da Allah ya yarda da shi shine inna dina inda Allahil Islam. Abin da ake kira da addini a wajen Allah shine addinin Sayyidina Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan, daga kan Annabi sai Allah ya kulle ƙyaure, babu kuma wani addini gaba ɗaya inda muke ta magana ɗazu. Ba wani addini gaba ɗaya. Sai Allah ya ba shi girman baki, girman baki, girman baki masu tarin yawa, wanda i toshe bakin mai inkari ko mai musu da girman manzon Allah alaihi afdalus salatu wassalam. Tunda Allah ice maka, "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Sai dai a ta fassara ma salati, amma wanda irin salati Allah yake wa Annabi ba wanda ya sani. Amma an ce Allahumma salli ala Muhammadin, yayi kama da Allah i girmami manzan Allah. Wanda irin girmamawa? Allahu wa rasuluhu a'lam. Kai kuma ka girmama manzan Allah gaya, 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 mutuƙa, tunda Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wa mu'minatin, baya ga mumini da mumina, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da Annabi suka ce kaza, ya zama kai kana da wani zaɓi a cikin lamarin? Babu. In sun ce kaza, shikenan kawai ya tabbata. To wata ƙauna zan yi in nuna wa Allah ni ina son Allah, ina son Annabi? In kana so ka nuna wa Allah kana son sa, to sai ka bi Annabi. Dan me ice? Fattabi'uni, ku bi ni kawai, yuhibbukumullahu, sai Allah ya so ka. Abin nufi shine tarkon da zaka ka kama ƙaunar Allah, Allah ya so ka, shine biyayya ga Muhammadin Rasulullah. Kamar ya i kowane annabi yana umartar al'umma ta sarga dukkan aiki nagari, ku tabbata akan kaza, shine abin da Allah yake so. Yana kuma hana su ga aiki wanda yake abin ki, ku bar kaza, Allah na baya so. Wannan aikin manzanni ne. Mu ƙaunar da Annabi yake mana, gashi dai shi a wajen Allah daban ne, shi a wajen Allah daban ne. Ko in ka dubi zazzagar da i akan Muhammadin Rasulullah, wallazina ma'ahu ashiddau alal kufar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an, har zuwa ƙarshe. Ka tsaya kawai ka ga haka. Ka duba inda yake ta fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Ka tina wannan. To wa atiullaha wa atiur rasula, ko wa atiullaha war rasula la'allakum turhamun. Yaya za mu samu rahama? Sai ku bi Allah da manzan Allah. Cito wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard, ice uiddat lil muttaqina. Su waye masu tsoron Allah da aka ce mi gaggawa? Wasari'u, mi gaggawa izuwa neman gafarar Ubangiji, mu nemi kuma aljannar Ubangiji, ila magfiratin jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat, wacce aka tanata lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Su waye masu tsoron Allah? Ta allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimina al gaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Sai kawo kawai qualities ko ɗabi'u na Rasulullahi. Yace muttaqina su ne wanda suke koyi da ɗabi'ar Annabi. Sai ai kwana 3 ba a hura wuta a gidan manzan Allah ta abinci ba. Amma ga ma'aiki ya kwanta ya tashi, ya kwanta ya tashi, ya kasa bacci. Me yasa?
A'a, akwai ragowar darhami a jikinsa ne da bai ba wa mai buƙata ya yi amfani da shi ba, wannan darhamin ne ya hane shi bacci. Wannan darhamin shi ya hane shi bacci. Ya kuma kake tunawa? Darhamin ne ya hane shi bacci, ya kwanta ya tashi, ya kwanta ya tashi, ya kasa sakat. Taya sai ya samu, sai da isamu ya ba da wannan darhamin. Allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i. Kuma ana cikin yalwa, ka tuna inda iwa Imamu na Abbas shimfiɗa gwadansa, idan ga ɗiba yana zuba masa, yana zuba masa, yana zuba masa, har sai da iman nauyi wajen ɗauka. Ka tuna inda aka yi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana tare da sahabbansa, ɗaya daga cikin itashi ke cewa ya Rasulullahi, buƙata ta kaza, annabi ya ɗiba ya bashi. Wani ma ya tashi ya bashi, wani ma ya tashi ya bashi. Na huɗu da itashi sai annabi ya ce ɗaya daga sahabbai wani ya bashi bashi ya bashi. Wa zai ban bashi bashi?
Allahu Akbar.
Aka ba ma'aiki ya bayar. Duk da haka mai tambayar bai gaza ba, sai da ikuma tashi yake tambaya, ya Rasulullahi, ina buƙata a bani. Sai na Umar ya wuf ya miƙe, ya wuf ya miƙe, ya ce ya Rasulullahi, sun gani abin da yake gurinka ya ƙare, har ranta kai ka bayar, banni ni in bashi. Yace ya Rasulullahi, ba na son na sai na Umar, naka nake so. Me yasa? Ce shi kaɗan zai bani, kai ku dubbuza za ka yi ka bani. Abdulrahman bin Hudayr sai miƙe ido manzon Allah kirani, ita yabbi ya bina Abdullah wala takhsha min zil arshi iqlila. Ciyar da mu ba mu ƙara ba mu ya ɗan Abdullahi, wanda ba ka tsoron talauci wajen Ubangijinka. Baki sai dariya ya murmushi ce haka nake, haka nake. Yunfiquna fi sarra'i wal dharra'i wal kazimin al ghaiza. Ga haɗiye fushi sifar Rasulillahi ce, haɗiye fushi sifar Rasulillahi ce. Ko inda aka yi da wanda yake so ya jarraba annabi ya tabbatar kwan lallai shine annabin da aka ce masa yana da juriya, yana da haƙuri, yana da kyauta. Yana fitowa bayan gari sai ga sayyidina Rasulullahi suna tsaye da Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Sayyidina Ali suna tsaye, sai ga wani mutum ya hauro yana kira, ya Rasulullah da ƙarfi. Nabi ya ce yaya? Ice mutanen garinmu ne suke fita daga musulunci, yunwa, ba abinci, ba menene, ka bani wani abu in ba su in je in kai musu ko sa tabbata a addini. Ka bani wani abu in ba su ko sa tabbata a addinin. Ba yake tambayi sai na akwai wani abu a gurin ka? Yace babu. Sai wannan mutumin ya ce a ya Rasulullahi, ina da me kake buƙata kaza? Yace gashi. Dai kuma ce lallai na ga manzon Allah sallallahu alaihi yana da jura wauta kuma ga kyauta, sauran ga kuma haƙurinsa da juriya. Sai da ibari ma'aiki yana huɗuba ko yana wa'azi sai ya zo sai ya kama gwadon annabi sallama. Sai na Umar har yana ƙoƙarin ya fidda takobi daga cikin kubbanta, ina ma'aiki kanka kanka. Sai sai ce kai kame, me za ka yi? Ita ga abin da ya ma ya Rasulullah. Ita ai abokina ne, ai nasiha za ka yi mana, nasiha za ka yi mana. Nasiha da za ka yi mana shine ka gaya mana cewar idan ka gaya masa cewar idan ya ka gaya min ni idan na karɓi bashi in kyautata biya. Shi kuma gaya masa in ya ba da bashi ya yi haƙuri har sai lokacin da aka ce za a biya ya yi. Sai ce masa ai abokina lokacin biyan bashin ne bai ba, bai ba.
Sai saki masa, sai ce amma akwai abin da za a biya ka yanzu. Sa aka ɗauko kuɗinsa aka biya shi. Sai ce ya Umar, a auno tiya 20 na sha'ir a bashi. Ya Rasulullah, ai kuɗin da ka bani shine abin da nake binka, wannan kuma riba ce ko ƙari? Yace a'a, ina so ne in rarrashe ka saboda firgita kan da Sayyidina Umar ya yi. Sai na ga abin da nake nema guda uku: ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ku yi gaggawa zuwa aljanna da me kenan? Da koyi da sunnatu Muhammadar Rasulullah. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku gaggawa zuwa aljannatu. Wa irin wannan ne ba a kina da haƙuri da kyau. In ka tuno makocinsa ba Yahudi wanda in gaddaza wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har gidan ma'aiki ba ka shara yake, kuma itare ta a ƙofar gidan, in an ta ilana ta, kuma kullum ma'aiki sai ya duba gurin nan an tara wannan shara, sai ya ɗebe da kansa ya je ya zuba. Kullum an ce ma'aiki bai taɓa gajiya ba, har zuwa lokacin da izo babu sharar. Ya zo ya duba ya ga da sharar, ya ga babu sharar. Ya duba fa ya ga babu sharar. Washe gari, wani washe garin bai ga asa shara ba. Ce kai ina wani da aka ci Rasulullahi ba shi lafiya ne ya kwanta tun yaushe, tun lokaci kaza. Sai ta aika masa ina so zan zo kai shi in duba shi. A gaya masa ai sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne ce a gaya masa kai mai izini zai zo in duba ka. Ni ice i, ni ice i. Yan ta mamaki ta yaya kawai sai dai muryar manzon Allah a ƙofar gida. Ta bismillah ya Rasulullah. Ya girmama aiki da kyau, annabi ya duba shi. Da ya riƙe annabi manzon Allah yana dariya yana ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Shi wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ina son masu kyautatawa, amma ta ina? Ta bin hanyar ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Sayyida Aisha radiyallahu ta'ala anha ta yi fate-fate, da ta zo ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta samu Sayyida Hafsa yar Sayyidina Umar bin Khattab, wacce Sayyidina Umar ya murna da auren da annabi ya mata, tunda kafin auren ai Sayyidina Uthman shi Sayyidina Umar ya so ya aure ta. Sai zo ke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Sayyidina Uthman, ina so na aure Hafsa yar gidan Sayyidina Umar. Ita to me zai ana an baka wata ta Hafsa kyau zati asali, akwai wata tafi ta asali? Yar Sayyidina Umar sahabin ka yake i wace ce? Ita ce sai da Sayyidina Ummu Kulsum bintu Muhammad Rasul. Sai kunya da farin ciki ta kama Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu. Shi kuma Sayyidina Umar ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai san yadda suka Sayyidina Uthman ba. Sai ce i haka ne, amma me yasa ba za ka bari in wa Sayyida Hafsa miji wanda ifi Sayyidina Uthman ba? Saboda a akwai miji ga ƴata fiye da sahaban Sayyidina Uthman? Ce i shi ne Muhammadun Rasulullah. Sai na Umar aka ce sai kamar yan dubure miki ya fito filin Madina ina murna, a guje ya haye doki ya miƙe akan siddi yana sukuwa ina kewaye gari yana murna. Murna sosai yake yi, murna sosai yake yi. Da me? Da irin abin da Isamu a hannun Sayyidina Rasulullah. Bazawara ce, shi Sayyidina Rasulullah sai ya aure ta. Haka tana zaune a hagun Annabi sai da Aisha ta yi face fatanta. Sai da Aisha tana zaune a dama manzon Allah. Ina fa magana ne akan wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ina son wanda suke kyautatawa. Ta zo sai sayyidatina Aisha radiyallahu ta'ala anha sai ta ce mata ta tashi. Sai ta ɗebi fate-fatan tana shafa mata a fuska. Sai mai ya ringa dariya. Da gama shafa mata sai sa Rasulullah ya riƙe hannun sai da Aisha, sai kama hannun sai da Hafsa, sai ya sa a fate-fatan ya ce shafa mata. Ta ɗauka ta shafa mata tana kaura kanta, sai da shafa mata sosai, shi kuma yana ta dariya, yana ta dariya. Kusan ayat ta ke la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. Ba a kira sunan manzon Allah zindir. Ce ya Rasulullah, ya Nabiyallah, ya Habiballah, da irin waɗannan. Sai da muryar na Umar bin Khattab yana kiransa daga bayan gida. To kuma ku tashi ku je ku wanke fuskokinku. Saboda Hafsa yar na Umar. Sai duk suka tashi, sai da Aisha cikin ina jin nauyin Sayyidina Umar saboda kwarjinin da yake da shi. Wace kyautawa ce tafi irin wannan? Wace ce tafi irin wannan? Wannan a cikin gida kenan, inda mutum sai gan shi mai kyan ɗabi'a a waje, amma a cikin gida kuma kishiya ta. Mun banda Rasulullah, banda Habib Rabbul Arsh Azim. Dan wata rana akwai Saudatul Yamani tana zuwa ta kai da manzon Allah. Sai da Hafsa sai da Aisha suna zaune, sai ta yi sallama. Ta ci kwalliya ba a warwaraye da sumi da sumi sun sa. Bayan ta shigo sai da Aisha ce kin ganta ce ado ta falilin Annabi ya ganta. Kishi sun kyauta. In ba kai kishin manzon Allah ba, kishi ma za ka yi.
Sallallahu alaihi wasallam. Babu wallahi.
Ka ga mace ma mijinta wani dandan uwa tana kishi. Ina ga mafi kyawun bayan Allah gaba ɗaya. Miji da ƙiƙi ma ana kishinsa. Ina ga fasihin Annabi. Miji kicin kicin inda ka san ɗan wuta ka za ka kai shi. Amma kishinsa ake. Ina ga mafitahul janna Muhammadu Rasulullah. Ba haka ba ne? Ai sun kyauta. Sai da ta ce ta ya za a yi? Ta ce ai Allah sai na bata kwalliyar nan taka. Ya za ki ce? Na san yadda zan yi. Sai da ta ce wallahi bata yayi daidai bata mata kwalliya. Ana zaune an yi shiru. Sai ta ce bai zo da ya bayyana. Dujal kenan. Ta firgita tsoro. Ta yi rara, akwai kamar suto ne haka, kamar bukka bukka ce aka yi ta inda ake ajiye kayayyaki. Gurin da ƙura da yana ta yi wuf ta faɗa. Ta yi bisu bisu da wannan ga ƙurar ga yana duk ta cikin gidan gizo gizo ta shiga. Ta ɓata jikinta. Matan alkhairi, iyayenmu, kun kyauta. Sahabiyar Annabi ta kyauta ta shiga. Duk sun kyauta. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suna ta dariya, sallallahu sai ya shigo. Kai, dariyar da kuke yi? Dariya har ɗaya ta riƙe cikin ta. Sallallahu manzon Allah ya kalle ta a ciki. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah ina son masu kyautatawa. Ya take ya yake nan yana zuwa ce mata fito, ya Rasulullahi, dujal ya bayyana. Yace a tukuna dai. Sai kama rigarta yana kaɗe mata ƙura. Ya sa hannu yana sannu, garin ya kika shiga, yana cire mata yana a jikinta.
Wanda fa daga Allah sai shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai zartacciyar daula a duniya Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai ƙarfin kadari a kabari Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma amirul anbiya wal mursalin yawmal qiyamah Muhammadu Rasulullah. Sarkin annaba da manzanni shi ne yake haka.
Allah ya kara ma lafiya.
Amin.
Ya ki Rasulullah.
Wa yake shi kan dabi'a. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ina son masu kyautatawa.
Allah ya saka mu da annabi.
Ta ya za mu gaggawa zuwa aljanna shine da bin wannan annabi. Kyautatawa a gida sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tafi ake kai da ƙofar gida, matan Habasha suna ta rawa, sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ce Rasulullahi ina son gani, sai dora ta akan kafa ta kwantar da kanta akan annabi, tana ta kallo, tana ta gani yana tsaye. Cike haka bai ishe ki bace, bai isa ba ce to. Tana ta gani hakan bai ishe ki ba, ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da kanta tana ta kallon, sai ga sai na Umar bin Khattab ya kullu da su masu rawa da masu tafi da shaidanin da aljanin, kowa ya gudu, kowa ya ta kansa, sai ta wuta sako. Sai na Rasulullah ya dariya
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai shaidan da aljani da mutane suna tsoron kwarjininka ya Umar bin Khattab. Ka ci irin lamarin Rasulullah. Har ma'aiki takan so ta kalli wani abu, sai sa mayafi ta zuro kanta ta nan ya lulluɓe ta, sai ta kalla har sai inda take so. Wa kake manzon Allah kyan dabi'a har ga lamarin gida. Yau ga ma'aiki yana riƙe nama ana yankawa saboda za a girki da shi a gida. Sai kuma ya kake da iyalinka? Ka zauna ka taya ta yankan albasa ko alayyahu ake cewa da lawashi, ka iza wuta, ka burga miya, ka tuka tuwo, sai kamar girman kai zai hana ka yi. Bayan shi ne sunnatu Muhammadin Rasulullah Wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa bayya da su ta alkhairi a gida? Kar ka ɗaure mata fuska ta inda har za ta cutar. A'a, ka zo da kyakkyawar ɗabi'a wacce har za a gani kuma a yaba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim. Allah ya ta salati ga sayyidina Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya hada da ɗan gidansa kuma da sahabbansa.
Amin. Amin.
Sai da Aisha ta ɗafta tana ta dafa naman nan tun safe har kusan yamma, amma ruwan ma bai ɗumi ba.
Allahu akbar.
Ballantana naman ya ma canja kala. Aika tana kira ga Rasulullah, yi nake yaƙi. Sai Aisha, menene sha'aninki da abin da annabi hannunsa ya taɓa wuta ta ƙona? Ka irin kyan ɗabi'a ta Muhammadu Rasulullah. Allah haka sai Allah yake cewa wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ina son masu kyautatawa. To ba ka taɓa samun san Allah sai ka yi irin abin da manzon Allah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na kai ke cewa in kul ga ya musu ya Rasulullah, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim.